Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso. Yau za mu ɗan ce wani abu akan abin da ke da alaƙa da alamar nan na fish sign, fish sign, yawwa, alama na kifi kenan, ko in ce alaman kifi ko, it's depend on yadda za ka faɗe shi. Shi ma yana da magana dai akan abubuwa da dama, wanda kuma mun fi sanin cewa abubuwan da yake magana da su akan, yana magana shi ma akan samun nasara, ko yana magana akan samun arziki ko ɗaukaka ko wani abu dai makamantan haka. So ba iya nan ma yake magana akai ba, yana magana akan samun ɗaukaka, har ma a wasu littattafan aka ce ma da inda za ka yi aure, ma'ana yankin da za ka yi aure, duk fish sign yakan nuna hakan. Mun ɗan yi karatu shi ma a kansa a baya, mun kuma sha kawo shi a wasu ɗaiɗaikun videos. A yau kuma za mu ɗan ce wani abu shi ma still akan sa. So a majority gaskiya, kamar yadda nake yawan gaya muku, fish sign yana fita ne a Ketun. A Ketun kuma mun san cewa wannan, ko mu ce Rehul ko wannan, muna kiran shi da heartline. Wannan heartline shi ne abin da muke magana kenan. Heartline kuma tana kusa da duniyar Ketun, tunda mun san a duniyoyin nan muna kiranta da Venus, nan muna kiranta da Ketun, nan kuma ana kiranta da Moon. Yawwa, to kun ga ai kowane fanni da inda ake kiransa. Kuma kowane fanni akwai abin da in ya fito a gurin muke iya gane me yake magana a kai. Kwanan nan nake ganin wani bidiyo da Abis Plan yayi, yake cewa wai a kwana-kwanan nan an yi bincike akan an gano cewa ana gane ɗabi'ar mutum daga tafin hannunsa waye. Na ce to wannan ai ba sabon karatu ba ne, ba kuma sabon bincike ba ne. Ko bidiyon ko hotunan da ya amfani da shi a bidiyon nasa ma wani tsohon bidiyo ne ma wanda ya kai shekara 8 ko ma fiye da haka. Na ce dai mutum da bai sani ba, mu lokacin da muka fara karatun jama'a da dama ai zagin mu suke. To dai mu koma kan karatunmu. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu ƙara sallama. Yau za mu yi magana akan fish sign, wanda fish sign yana fitowa daga yankin nan ne. Yawwa, a nan fish sign yake fita, wanda in ya fito a nan yana nuna cewa aka za ka kasance mutum da zai samu wani gagarumin nasara haka, za ka samu success sosai haka a rayuwanka. At the same time kuma yana nuna cewa za ka sami ɗaukaka, kuma yana nuna cewa ka samu multiple benefit. Ma'ana nasararka, cimma galaba na rayuwa za su kasance ba a kan abu ɗaya ba ne, ba ta waje ɗaya ba ne, ba kuma ta dalili ɗaya ba ne. Abin da ke representing kenan. In ya kasance fish sign ɗin naka misali ya fi shigowa ta Venus, yana magana cewa za ka samu nasara sosai, amma nasarar da ka samu ya fi kasantuwa ko alaƙantuwa da aikin da kake. Kun gane? Sana'ar da kake ko aikin da kake yake representing za ka fi samun nasara ko samun abin da kake nema. Kuma like irin unexpected progress ɗin nan. Tashi ɗaya ka ji an ce ai boss ɗinka ya mai da kai kaza, ko an ka samu double promotion, ko dai is depend on. Kun gane? Abin da yake representing kenan, ko abin da yake magana kenan. In yana da alaƙa da wannan Venus ɗin. Ko kuma wasu suka ce ma eh, ba wai sai ya shigo Venus ba, in ya kasance Venus ɗin yake kalla, ma'ana which means in ya kasance a haka yake alaman shi kifin. Kun ga ai ya shigo Venus ɗin, ko in ce ya kalli duniyan Venus ɗin. To wannan abin da yake representing kenan. Kuma a kasance mutumin da zaka ji daɗin zamantakewanka da iyali, kuma a kasance mutumin da za ka kasance mutumin da zai luxurious life, irin rayuwa ta ado da ƙawa. Yawwa, duk abubuwan da take representing kenan in ya kasance yana wannan gurin. So zai wuya kana da shi a nan kuma ya zamto cewa ka yi aure, ya zamto cewa kuma ba ka samun jin daɗi a zamantakewar aurenka. In dai ya zamto haka, to sai dai in lafiya ɗinka ya kalli haka, shine zai zamto cewa eh, tabbas za ka ɗan fuskanci ‘yan wasu ƙalubale haka a zamantakewarka da iyali. Amma it depend on ko kuma baka da ma marriage life ɗin gabaki ɗaya, ko kuma ya zamto marriage life ɗin naka ma ɗan break, ma'ana ɗan rabe, to kaga a nan duk za a iya kallon shi a matsayin wannan shine problem ɗin da zai iya haifar maka a shi zamantakewanka da iyalin naka in kana da fish line. To in ya zamto cewa kana da wani alama guda ɗaya da muka yi karatu a kansu akan matsala na zamantakewa da matsala na aure. So duk irin hakan kan iya kasancewa ya faru. So a taƙaice dai fish sign a Ketun abin da yake representing kenan, mutumin da zai sami rayuwa mai inganci, mutumin da zai samu unexpected, irin mutumin da zai samu nasara irin bazatan nan, irin nasara za ta zo maka bazatan nan.
Kuma mutumin da za ka kasance in dai akwai fish sign ɗin, yana nuna cewa kasance mutumin da kuma zai iya jin daɗin zamantakewar shi da iyali, kuma ka samu suna irin sunan da yakan zamto ɗaukakakken suna, kuma still yana nuna cewa kasance aiki ta sanadiyyar hard working naka za ka kasance wannan. In ya kalli nan, za ka sami nasara ta sanadiyyar hard working ne, ma'ana in ya zamto fish sign ɗinka yana kallon month of sun ne. In kuma a nan ne, zai zamto saboda iya maganarka ne ko saboda tsarin maganarka za ka samu nasara sosai, ko za ta zamto ma silar samun nasara. In nan kuma yake kalla, which means yana kallon Jupiter ɗinka, zai zamto cewa saboda creative skills ɗin da kake da shi, saboda tsari na tafiyar da abu ta ilimi, saboda dagiya wajen samun ganin cewa an ci nasara kan abin da aka sa a gaba, to duk abin da yake iya representing kenan. Fish sign kenan. Kuma daɗin daɗawa ka sani fish sign haka yake, fish sign ko ya zamto a haka ko kuma ya zamto a haka. Amma kuma in ya zamto a haka ne, wannan ba za a kira shi fish sign ba, ba fish sign ba ne. Na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.